Na sani ba a yin ƙasaru wa sallar Juma'a, kuma tafiya ta kama ni ranar Juma'a sai na rasa sallar a jam'i. To raka'a huɗu zan yi ko ƙasaru zan yi? Shi matafi sunnarsa shine yayi ƙasaru. Ana yin ƙasaru masallar azahar ne da la'asar da kuma sallar lisha. Da asuba da magariba ba a yin masu ƙasaru. Sallar Juma'a ko damar raka'a biyu ce kawai. Wanda yake matafi, sunnarsa abu guda biyu ne. Na farko shine kasaru, ya haɗa azahar da ya rage sallar azahar, ya rage sallar la'asar. Na biyu shine aljam'u, ya haɗa su, banda ragewa kuma ya haɗa, ko ya jam'u taqdim ko ya jam'u ta'khir, ko a lokacin azahar yayi azahar da la'asar, ko a lokacin la'asar yayi la'asar azahar da la'asar. Haka nan ma magariba da lisha. Don haka matafi ba a ɗora masa ko an yi masa rangwame dangane da sallar Juma'a. Sallar Juma'a ta faɗi akan matafi, ma'ana ba wajibi ne a kansa kamar yadda yake wajibi akan mazaunin gida ba. Don haka idan har bai yi ba, to ba shi da laifi. Amma in ya samu ana yi ya bi, to ta yi. In ya samu ana bi ana Juma'a ya tsaya ya bi, to ta yi. Yana da kyau mu gane wannan ko? So da in ka hau motan kasuwa kana tafiya, in direba yana da wani target, ana wuce inda ake sallar Juma'a, za a ga fasinjoji da yawa hankalinsa ya tashi, waɗansu ma har faɗa suke da direba, ko su tuhume shi cikin imaninsa, ko su ce bai damu da sallah ba, yaya za a yi sallar Juma'a ta wuce su? A'a, ƙarancin karatu ne. Kai ba ɗora maka, har an yi maka rangwame. Kamar yadda aka rage maka adadin sallah ɗin, to an maka rangwame, ba sai ka yi sallar Juma'a ba, amma idan ka yi ta karɓu. To kaga kenan in baka samu sallar Juma'a ba, damar rangwamen ka shine kai ƙasar wa aiko. So sallar azahar za ka yi. Duk wanda bai samu sallar Juma'a ba, sallar azahar zai yi. In mazaunin gida ne, raka'a huɗu zai yi. Idan matafi ne, raka'a biyu ɗinsa zai yi. Da fatar ka gane. Saboda haka kasarun ka za ka yi raka'a biyu, in kuma ka samu Juma'a ka bi su, to shikenan. Tambaya ta biyu: malam, menene hikima kan jarabawa da Allah yake wa bayinsa? Na gode, malam. Allah madaukakin sarki yana jarabta bayinsa saboda hikimomi masu ɗimbin yawa, wanda sashe daga cikinsu za mu ambata a karatunmu na yau. Amma kafin mu je karatun, ga kaɗan daga cikin hikimomi na jaraba bayi. Allah ya ce: "Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un." Ko muna jaraba ku da alkhairi, muna jaraba ku da sharri. Bal ya ce: "Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur." Shine ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya jaraba ku, ya ga waye zai fi kyautata aiki a cikin ku. Rayuwarka gaba ɗaya jarabawa ce, mutuwar ma jarabawa ce. To ya ce hikimar ya baka, ya jaraba ka da rayuwa. A rayuwar zaka ga waɗansu an ba su tsawon rayuwa, ko waɗansu zaka ga an gajarta musu a rayuwa. To shi kansa wannan jarabawa ce dan ka yi la'akari, ka yi kyautata aiki. Ka san rayuwar ba za ta daɗe ba, ka san watan wata rana mutuwa za ta zo. To wannan Allah ya ce da rayuwar da mutuwar duka jarabawa ce. Ya yi su ne kuma domin ku yi rigegeniya wajen kyautata aiki. Sannan aya ta farko da na karanta ya ce yana jaraba ku da alkhairi, yana jaraba ku da sharri. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Sharrin shine alqadaru almurru ko alqadaru ashar, ƙaddara wanda suke da zafi, kamar wannan da muke faɗa, ayoyin da muke karantawa. An jarabci mummunai a yaƙin Uhud, an Ci nasara a kansu ko? Hikimar ita ce, kaga wannan jarabawa ce na sharri ko? Hikimar anan shine, kamar da zamu zo mu faɗa, shine a yi musu bayanin cewa haka sunnar Allah yake. Saboda haka kada wannan jarabawan ya sa su yi ƙasa a gwiwa, su ci gaba da jihadi, nan gaba Allah zai ba su nasara. Za mu zo mu faɗi hikimomi guda biyar a ayoyin nan da Allah ya ambata. Wani abu na biyu, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa babu wani abu mummuna da zai samu mummuni, daidai da ƙaya da zai taka a hanya, daidai da tuntuɓe da zai yi a hanya, face sai Allah ya rubuta masa lada, ya kuma kankare masa zunubi da shi. Kun ga kenan, domin tsarkake mummunai da kuma rage musu zunubai da wanke su daga laifuffukansu. Duk wani abin da ya same ka na mummuna, kai haƙuri, Allah maɗaukakin sarki zai baka lada. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa Allah yana cewa duk wanda na jarabce shi, na ɗauke masa habibatahu, idanunsa guda biyu da yake so, Allah ya jarabce shi da makanta, ya ce yayi haƙuri, to zan gina masa gida a aljanna. Nga yana jaraba ka ya ga za ka yi haƙuri, ka yadda cewa shi ne. Haka nan jarabawa ana yi domin a ƙara tabbatar da mummunai bisa imaninsu, kuma a duba domin a bayyana ya imanin ka yake, imanin na gaske ne ko ɗan jebu ne. Allah na cewa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun yatma'anna bih, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Akwai mutanen da suke bautan Allah ɓangare ɗaya kawai, idan alheri ya same su sai su gode, ha, sai ta yaba ma Allah. Amma ranar da aka jaraba su kuma, ha, sai kaga sun fara maganganu, sun juya akan digadigansu, sun daina bautan Allah, sun abin nan. Wannan imaninsa ba ta gaskiya ba ce, imaninsa ta jebu ne. Haka nan akwai mutane da yawa da suke riya cewa su mummunai ne. Abin da yake Allah yake nuna wa mummunai cewa waɗannan ba mummunan gaskiya ba ne, shine ta hanyar wannan jarabawa ɗin. Da an jaraba shi za a gane ashe munafiki ne, ba mummuni ba ne. To hikimomin suna da yawa. Don haka rayuwa ba za ta yiwu ba, ba za ta inganta ba idan babu jarabawa. Kuma gwargwadon nagartanka, gwargwadon jarabawa da Allah zai maka. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya, thumma al'amsalu fal'amsal. Annabi ya ce waɗanda aka fi tsananta musu jarrabawa a rayuwa su ne annabawa, sannan sai wanda ya fi kama da su, da wanda ya fi kama da su, da wanda ya fi kama da su. Don haka ba zai yi a yi rayuwa ba tare da wato ainihin jarabawa ba. Kullum Allah zai jaraba ka domin ya ɗaukaka darajarka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika hum al-muhtadun. Allah ya ce lallai za mu jarraba ku da wani abu, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, na tsoro, da raguwa cikin dukiyanku, haka nan cikin rayukanku, mutuwa, ɗanka ya mutu, babanka ya mutu, uwarka ta mutu, a je yaƙi a kashe waɗansu daga cikinku. Haka nan kayayyakin gonanku, Allah zai jarabce ku, wata rana ku yi shuka ku yi hasara, wata rana ma a yi fari, wata rana gobara ta zo ta wato ainihin ci kayan gonan gaba ɗaya, wata rana ka yi ta wahala shukin ya ƙi fitowa. Allah ya ce duk za mu yi muku irin waɗannan jarabawa. Sai ce wa bashir sabirin, kai kyakkyawan albashir ga masu haƙuri. Su ne wa wanda in musiba ta same su suna tuna cewa abin daga Allah ne, suna gane cewa jarabawa ce, sai su yi haƙuri, haƙurin ya sa su ci jarabawa ɗin.
Sai su ce lallai daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Sai Allah ya gaya mana sakamakon su kuma ya yaba musu. Ya ce waɗannan suna da wato ainihin yabo ta musamman daga Allah madaukakin sarki. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Kuma Allah madaukakin sarki zai musu jinƙai, suna da wani tausayi na musamman da Allah madaukakin sarki zai musu a ran tashin alƙiyama. Kuma ya ce waɗannan su ne shiryayyu. Saboda haka ba zai yiwu a rayu ba tare da jarabawa ba. Alif lam mim ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Shin mutane zato suke cewa za su kawai ce sun yi imani sai a ƙyale su ba tare da an musu jarabawa ba, alhali an jarabci waɗanda suka gabace su? Sai ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ai sai Allah ya san waye masu gaskiya a cikin faɗin su cewa sun yi imani, kuma su wane ne masu ƙarya. To Allah ya faɗi hikimomi na jarabawa ɗin a wurare da dama, kamar yadda na ce za mu zo mu ga sashe daga cikin hikimomi ɗin a ayoyin da za mu karanta su yau insha Allah. Tambaya ta uku, malam, zan iya shiga itikafi wata na da kwana 25, ma'ana saura kwana 5 ko 4 sallah? Eh, shi itikafi ƙarancinsa a wurin da dama daga cikin malamai shine wato yini guda. Zance mafi mai ƙarfi sosai shine cewa ana yin itikafi ne da azumi. In za ka yi itikafi to ka yi azumi. To kaga in ka shiga da azumi, zangon azumi kuma kaga ai wuni ne ko? To saboda haka wuni guda in kai itikafi ya yi, ko kuma wani sai alalakal kwana guda ka yi yini da dare guda. So idan ka yi wannan ya wadatar. Sai na Umar ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya yi bakance a jahiliya cewa zai itikafi a ɗakin Allah mai alfarma a Ka'aba na kwana ɗaya. Annabi ya ce masa aufi bi nadhrik, ka je ka cika bakancenka. Saboda haka ko da saura kwana ɗaya ne za ka iya zuwa ka yi itikafin kwana ɗaya ko kwana 2. Amma mafi kamalar itikafi shine kwana 10 ɗin a goman ƙarshe. Mun faɗa cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana yujawiru fil ashr al awakhir min Ramadan, kana ya'takifu al ashr al awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah, thumma i'takafa azwajuhu min ba'di. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana koma ya zama masallaci, wato itikafi a goman ƙarshe har Allah ya ɗauki ransa. Sannan bayansa matansa suka ci gaba da itikafin a goman ƙarshe. Saboda haka za ka iya yi, ba dole ne itikafi ya zanto kwana 10 ba, yana iya zanto ƙasa da haka, har ko da kwana ɗaya za ka yi ya halatta in ka samu dama ka yi itikafi. Mai itikafi yana daga cikin waɗanda suka fi kowa moran garaɓasan azumin watan Ramadan, saboda ya koma gaba ɗayansa zuwa ga Allah madaukakin sarki, ba ya yanke hulɗa da iyali, ya yanke hulɗa da duniya, ya zanto na Allah gaba ɗaya. Dama Allah madaukakin sarki ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne. To yayin da mai azumi zai yanke duk wata alaka ya zanto alakarsa da Allah ne kaɗai, wannan ya fi kaiwa makura wajen mayar da azuminsa ya zanto na Allah tsantsa. Sannan ga salloli da zikiri da karatun Alƙur'ani, wanda yake da faraga ya yi iya iyawansa ba tare da disturbances ba, musamman in zai samu hasken lantarki a dare gaba ɗaya, wadda wannan abu ne mai kyau, sai dai a ƙasanmu babu garanti. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yana cewa wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni kuma kada ku yi baƙin ciki, wa antumul a'laun, alhali ku ne madaukaka, in kuntum mu'minin, in kun kasance mummunai ne. In yamsaskum qarhun, idan wani wato suka ko ciwo ya shafe ku, faqad massal qauma qarhun mithlu, ai irin wannan sukan ya shafi mutanen ma, wato mushrikai. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, haka kwanakin suke muna jujjuya su tsakanin mutane, yawmun laka wa yawmun alayka. Waliya'lam Allahu alladhina amanu, kuma hakan ta faru ne da ku domin Allah madaukakin sarki ya bayyana saninsa na waɗanda suka yi imani na gaske, wa yattakhidha minkum shuhada, kuma ya riƙi shahidai daga cikinku. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, kuma Allah madaukakin sarki baya son azzalumai. Waliyumahhis Allahu alladhina amanu, kuma saboda Allah ya tace waɗanda suka yi imani, wa yamhaqal kafirin, kuma ya shafe waɗanda suke kafirai. Jiya mun yi ƙarin bayani dangane da wannan ayat ta farko, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wannan al'ulu da Allah ya ce wa antumul a'laun, ku ne mafi ɗaukaka, wato mummunai suna sama da waɗanda ba mummunai ba. Wannan waɗansu malamai suna cewa yana an shi ne aka alaƙanta shi da wancan sharaɗin, wato ku ne a sama koyaushe da sharaɗi guda, shine in kuntum mu'minin, in kun kasance mummunai. Saboda haka mummunai koyaushe su ne a sama. In ko ku ne a sama, ma'ana a wurin Allah madaukakin sarki, to don kun samu wata karaya saboda ƙaddara da Allah ya yi da zai gaya muku hikimar da yasa yake ƙaddara wannan ɗin, to kada wannan ya zanto dalili da za ku raunana ko ku yi baƙin ciki. Matuƙar kai ne maɗaukaki a wurin Allah madaukakin sarki, to duk abin da ya faru da kai a duniya baka yi hasara ba, matuƙar kana da wannan matsayin a wurin Allah madaukakin sarki. To abin da zai wanzar muku da wannan matsayin a wurin Allah shine ku dawwama kan siffarku da Allah ya baku na mummunai. Ko a ayoyin duk sun fara na inda muka fara karatun daga ya ayyuhal ladina amanu ne ko? To matuƙar kuna nan a ya ayyuhal ladina amanu, shine in kuntum mu'minin, to ku ne fa madaukaka. In ko kana da wannan matsayin, don me za ka yi baƙin ciki don wani abu ya faru da kai wanda baka so yanzu? Don me za ka raunana wajen aikin imani, musamman aikin jihadi, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa shine zirwatu sanamil Islam, shine ƙolin tozon musulunci, ƙolin tozon musulunci. Shi yasa aljihadu madin ila yawmil qiyama, babu lokacin da za a shafe jihadi, sai dai in kun yaro ne kawai ku ƙi yin jihadi. Kuma jihadin kala kala ne, kowanne in sababinsa ya zo dole ne a yi shi.
Kuma kowanne yana buƙatar ƙarfin imani da kuma ƙarfin tanadi gwargwadon iyawanku. Don haka bai dace ba mumini ya zanto mai rauni, alhali Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita shi akan kowa. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Shin za mu sanya musulmi su yi daidai da mujrimai? Me ya same ku? Wani irin yaya kuke judgment? Yaya za ka daidaita mutumin da ya yi imani da Allah, yana tsoron Allah, duk abin da zai yi sai ya nemi hukuncin Allah a kai? In Allah baya so, ko da shi yana ƙaunar abin, zai bari. In Allah yana so, ko da shi bai son abin, zai yi. Yana harrakawa ne bisa yardan Allah, yana barin abu ne bisa don neman yardan Allah. Duniya bata dame shi ba, buƙatar sa yaya zai yardar da Allah, yaya zai sadu da Allah cikin kwanciyar hankali salon alon. Wannan za a kamanta shi da wanda bai ma damu Allah yana nan ko baya nan ba, ko kuma Allah yana nan bai ma fahimci Allah ba, yana haɗa Allah da wani wajen bauta, bai damu abin da zai yi ya san Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba, matuƙar son zuciyarsa kawai ta raya masa, zai je afka ma wannan. Wannan zai yi daidai da mumini? Zai yi daidai da musulmi? Ba zai yiwu ba. Wanne ne zai samu kyakkyawar rayuwa? Shi ne wannan mumini ɗin. Shi yasa Allah ya faɗa ya maimaita cewa man amila menene?
من عمل صالحا من ذكر
Min zakarin aw untha wa huwa mu'min, ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya imani yayi aiki nagari, mace ko namiji, to lallai za mu bashi kyakkyawar rayuwa. Ha? Kyakkyawar rayuwa ita ce wannan rayuwa ta mumini wanda yake cikin kwanciyar hankali, ha? Komai nashi yana ganin alkhairi ne. Idan abu mai kyau ya faru da shi, sai gode wa Allah. Idan mummuna ta faru da shi, sai ya yi haƙuri, ya kuma duba gaba, ya manta da baya. Wannan sai zanto alkhairi a gare shi. Shine hadisin Suhaib, Annabi alayhi salatu wasalam yake cewa ajaba li amri almu'min fa inna amrahu kullahu lahu khair. Kai mamakin al'amarin mumini. Mumini al'amarinsa gaba ɗaya abin burgewa ne, komai nashi alheri ne. Yaya abin yake? Yace in asabatu sarra shakar. Idan daɗi, walwala, kyawun yanayi ya same shi, sai amfani da wannan ya gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ba zai sa masa ɗagawa ba, ba zai sa masa jiji da kai ba, ba zai sa masa faɗin rai ba, ba zai sa masa nuna isa da jiji da kai ba. A'a, zai gode wa Allah kuma zai yi amfani da wannan yalwa ɗin, shi ma ya taimakawa mutane, ya buɗa musu da sauransu. Wannan shine godiya ɗin, kuma ya yawaita ambatan Allah yana gode masa. In ko mummuna ne, shine abin da muka faɗa, jarabawa, talauci, mutuwar dangi, ya nemi admission bai samu ba, ya yi jarabawa ya fita da F9, duka wannan ai sharri ne ko? To ba janyewa zai yi ya je ci gaba da zagin malaman, ko kuma ya tsine wa makaranta, ko kuma ya ce ya fasa karatun ba. A'a, abin da zai shine zai haƙuri, sai ƙara ɗaure ɗamara. Zai ji ɗan ran shi ya ɓaci ko? To mun ce abin da Allah yake hana shine ka ci gaba da baƙin cikin, dan ci gaba da baƙin cikin ba zai haifar kuma maka da komai ba. Baƙin ciki ya dace kai gwargwadon yadda zai zabarar da kai ne, ka ce ni F9, insha Allah an yi na farko, an yi na ƙarshe, an yi abin da ba za a koma ba. Sai ka ɗaure wato ainihin ɗamara, nan gaba sai dai A, B ɗin ma ka ce kayan ma B saki, sakin da babu komai. Sai zanto kullum kana A. Za ka yi haƙuri, sai ka wato ainihin ɗaura ɗamara. Ba za ka zo kuma kana cewa wai ai fa an ba ni labari, abin nan fa ai ana sayan A ma, ai da kaza, da ni ma na je na bayar da kuɗin nan. A'a, ka ɗau hanyar shaiɗan, ka ɗau hanyar shaiɗan. Fa inna law taftahu Amala shaitan.
عمل الشيطان.
Don haka Bai dace ba mummuni ya zanto mai rauni. Bai dace mummuni ya zanto mai rauni ba. Allah ya ce antumul a'launa in kuntum mu'minin. Shi yasa ma Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a hadisin Abu Huraira da Bukhari da Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi kai, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mummuni mai ƙarfi, ƙarfin imani, ƙarfin jiki, ƙarfin tanadi na wato ainihin yaƙi da abokanan gaba da kuma kare kai daga ɓarayi da 'yan fashi da kidnapper, wanda yake da ƙarfin da zai iya kare kansa daga abokanan gaba kowane iri ne su. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce khairun, wannan shine wanda ya fi alheri, wa ahabbu ila Allah, shine wanda Allah ya fi so, min almu'min ad-da'if, sama da mumini wanda yake mai rauni, mai rauni a imaninsa, mai rauni a tattalin lafiyansa, mai rauni a tattalin arzikinsa, mai rauni a kimtsawarsa na bayar da kariya ma kansa ko bayar da kariya mai al'ummansa. Wannan Allah yana son sa saboda imaninsa, amma baya son sa saboda rauninsa. Amma dai wa fi kullin khair, kowannensu akwai alkhairi a cikinsa. Shine wa kullan wa'ada Allahu la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Amma wa kullan wa'ada Allahu al-husna, dukkan su Allah ya musu alƙawarin al-husna, ita ce gidan aljanna. Kamar yadda muka faɗa ranks ɗin masu takawa ko akwai 'yan sama, akwai 'yan ƙasa, dukkan su Allah ya musu alƙawarin maghfiratan wa jannat, ko maghfira da jannat. Annabi alayhi salatu wasalam ya ci gaba da cewa ihris ala ma yanfa'uk, ka dage wajen neman duk wani abin da zai amfane ka. Duk wani abu mai amfani a gare ka, ka yi kwaɗayinsa, ka dage ka neme shi, ka tashi tsaye tsayin daka. Wannan shine abin da Bahaushe yake cewa Allah ya ce ka tashi in taimake ka. Shine ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jaz, ka nemi agajin Allah kada ka gaza, kada ka gaza. Ai mun ce wala tahinu wala ta'zanu din ai nahyu ne an sababihima, wanda shine yake kai al'ajiz, sababin soyin wato wanda zai kai ku zuwa ga ku zanto kun zama gajiyayyu, ba za ku iya taba ba wajen mayar da martani akan abokanan gaba ko kuma yin jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. Sannan Annabi ya ce wa in asabaka shay'un, in wani abu ya faru da kai, yana nufin mummunan abu wanda ba a so, jarabawa da mai tambaya ya tambaya, in Allah ya maka wata jarabawa, in wata jarabawa ta shafe ka, fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza, kada ka ce kash, ai da ko kaza na yi, ai da kaza. Kamar da na baku misali na wanda ya faɗi jarabawa ko ya ji jita jitan ai ana sayar da grades, sai ce ai da ma da ya san za a bashi wannan, ai da ya je ya faɗa a wancan mummunar hanya na jita-jitan, in ma akwai ta ɗin tafi muni akan F9. Walakin qul qadarullah, amma abin da zaka faɗa irin wannan shine ka ce haka Allah ya kaddara. Qul qadarullah, wannan yana baka psychological strength kenan. Wa ma sha'a fa'al, to abin da Allah ya ga dama shi yake yi. Allah ya kaddara hakan zai faru tun kafin ya halicce ka, tun kafin ma ya halicci kowa da shekaru dubbai, ɗaruruwan dubbai. So abin da ya kaddara zai faru zai faru. To in ya faru sai kai tawakkali, ka yadda cewa haka Allah ya kaddara. Kuma daman ma asabaka lam yakun li yukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Duk abin da ya kubuce maka daman ba za ka same shi ba ne. Duk abin da kuma ka same shi daman ba zai kubuce maka ba. Fa inna law taftahu amal ash-shaytan, saboda wannan faɗan da daɗin nan Yana buɗe maka ƙofofi ne na aikin shaiɗan. Kamar da muka faɗa ɗazu ko? Ya ce da ya san zai faɗi da ya je ya yi kaza. Ko kuma ya ce ai da ya shiga da expo, tun daga ya ga da yawa sun shiga da shi kuma ba a kama su ba. Ya ce da ya san zai wannan, ai da shi ma ya shiga da nashi missiles ɗin. Alhali kaga wannan shiga jarabawa da missiles da expo, kaga aikin shaiɗan ne ko? To ana son mumuni ya zanto mai ƙarfi. To abin da zai lamunce maka wannan ƙarfin dai shine koyaushe ka tuna cewa kai mumini ne. Imanin naka ya zanto yana maka tasiri a duk abin da zaka yi. Wannan zaka zanto kai ne mafifici a kowane irin yanayi. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa Allah madaukakin sarki ya girmama wannan al'umma da ya siffanta ta da irin abin da ya siffanta annabawansa. Allah madaukakin sarki ya siffanta Annabi Musa alaihi salam da cewa maɗaukaki ne shi. Haka ne? Innaka antal a'la. Ka je ku gaza da Fir'auna da masu matsafansa da ya kawo su, cewa su zo su gwara tsafi da kai don yana ganin kai matsafi ne. To sai Allah madaukakin sarki ya ce a'a, kar ka ji tsoro, ka je, innaka antal a'la, kai ne wanda ka fi ɗaukaka, mana kai Allah zai ɗaukaka ka a kansu. Wannan sifa da Allah ya ba annabi ko sai ya zo ya ba al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Malamai suna cewa wannan ayat ta ƙunshi abubuwa guda biyar. Na farko, ta ƙunshi hani, shine fala tahinu wala tahzanu. Ta ƙunshi hani daga duk wani abin da zai iya kawo mana karaya, musamman wajen fuskantar abokanan gaba. Na biyu, ta ƙunshi albishir ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da mummunai cewa ku ne maɗaukaka, kuma cewa ku masu samun nasara ne in kun yi riko ƙyamƙyam da wannan imani. Kuma jiya mun faɗi abin da Imamul Qurtubi faɗa ko, cewa an yi ta zuwa yaƙi kuma sahabbai sun ci gaba da samun nasara saboda sun yi riko da sababban da suka wato ainihin samu matsala da shi a lokacin yaƙin Uhud. Abu na uku, wannan ayar ta ƙunshi tasliya, jajanta masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ƙara nuna falala na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan ta ƙunshi bayani akan sababi na nasara, shine sidqul iman ɗin. Matuƙar kun yi riko da imani, kun tabbata bisa kan imanin ku, to a koyaushe za ku samu wato ainihin nasara in ɗore akan haka kun yi riko da abin nan sababi na wato ainihin nasara. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayanin hikimar da ta sa ya bari aka yi galaba akan musulmi a ranar yaƙin Uhud. Sai ce in yamsaskum qarhun. Alqarh bi fathi alqaf da kuma alqurh bi dhammi alqaf. An karanta da wannan, an karanta da wannan. Waɗansu malamai suna cewa lughatani, kamar yadda Tahir wa Ashur ke faɗa, yare ne guda biyu na Larabawa. Waɗansu suna cewa qarh, waɗansu kuma suna cewa qurh. Alqarh bi fathi alqaf shine lughatu Quraish, yana nufin jin ciwo ko suka. Sauran Larabawa kuma wanda ba Qurayshawa ba, su suna karanta suna cewa qurh. Jumhurin makaranta Sun karanta da fathil qaf ne, kamar da qirar mu take ko, in yamsaskum qarh. Amma Hamza da Kisa'i da Abu Bakr an Asim da Khalaf su sun karanta da wato ainihin damma, in yamsaskum qurhun. Da haka waɗansu malamai suna ganin ma'anansu guda ɗaya ne, saboda bambancin lahaja ne, dialect ne. Wannan suna cewa qurh, wannan suna cewa qarh. Waɗansu kuma malamai suna ganin akwai bambanci, cewa shi qurh, shi qarh bi fathi alqaf shine suka ɗin, shine jin ciwo ɗin. Wato kamar yanzu a ce a jefe ku da missile ko grenade ko menene, ya zo ya same ku. In ya same ku ba zai ji muku ciwo ba. To shi jin ciwo ɗin shine qarh. Shi kuma qurh a wajen waɗannan shine zafin ciwo ɗin. Suka ce shine bambanci, zafin ciwo ɗin. Al-Imam At-Tabari shi yana cewa alqarh ya shafi duka biyu ɗin, bai tsaya a ciwo ba ma, har kisa duk ya ɗauka. Shi yasa Ibn Ashur yake cewa an yi amfani da suka ne a nan majazan, amma abin da ake nufi alhazima allati asabatuhum, shine karayar da ta same su, wadda a dalilin wannan karayar an soki na suka, an kashe na kashewa. Saboda haka hazima ce, ya ƙunshi sukan, ya ƙunshi kisa ɗin. So in har wannan ya same ku a yaƙin Uhudu, to ai ba abin da za ku damu ba ne. Jawabin in ɗin malamai suna cewa an shafe shi, don faqad massal qauma qarhun mithluhu ba shine jawabin in na sharadi a nan ba. In har daka ta faru da ku, to jawabin an shafe, ba abun bakin ciki ba ne. Shi yasa ya ce la tahinu wala tahzan. Bai dace ba karayar da ta same ku a yaƙin Uhud ta zanto sababi na rauninku da bakin ciki. Me yasa bai dace ba? Shine faqad massal qauma qarhun mithluhu, faqad massal qauma qarhun mithluhu. Ai mutanen ma, wannan alif da lam ɗin lil ahad, ai mutanen ma, su waye mutanen? Su ne mushrikan Makka ko? Su ma irin abin da ya same ku a Uhud ya same su. Anan malamai suna bayar da magana biyu. Me ya same mushrikai ɗin? Shine waɗansu ce abin da ya same su a yaƙin Badar ko? Yanzu ba an galaba akan musulmi a Uhud ba? To ai waɗannan da suka yi galaba akan musulman, an yi galaba su ma akan su kafin yanzu, ko musulman ne dai suka yi galaba akan su a yaƙin Badar. Shine faqad massal qauma qarhun mithluhu. Ai shi ma irin wannan sukan da kisan ya shafi mutanen, irinsa ya shafe su. Idan muka ɗauka wannan ne, sai zanto Allah ya yi bayani wannan ƙarara a ayar da za ta zo nan gaba. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. In bayani wannan jiya ko? Waɗansu malamai kuma suke cewa ai yana nufin a yaƙin Uhud ɗin ma, ai a yaƙin Uhud ɗin ai farko musulmi ne suka fara galaba. Ba mun faɗi cewa musulmi har sun fara koran mushrikai ba? Mushrikai sun fara gudu, an kashe na kashewa, an kashe sama da mutane 20 da wani abu. Sannan suka fara guduwa, har musulmi sun fara bi suna mene? Suna kwasan ganima. So in daga baya abin ya juya, ku an yi muku jina-jina, to ku ɗin ma a the same yaƙi, kuma kun yi jina-jina mushrikai. Abin da ya faru da ku ya ma faru su ma da su a yaƙin Uhud ɗin ma. Kuma wannan Allah ya faɗi shi shi ma a suran za mu zo mu gani, da yake cewa wa laqad sadaqakumullahu wa'da in tahussunahum ay taqtulunahum bi idnihi.
Ai Allah ya gaskanta muku alƙawarinsa a yayin da kuke kakkashe su da izininsa. To, mun ce alqarh ana ya shafi cutarwa da kisa ɗin ko? To Allah ya ce ai kuma kun yi musu haka a yaƙin Uhud ɗin. To ko wannan ko wannan, duka biyun ba sa cin karo da juna. In muka fassara cewa ana nufin a yaƙin Uhud ma haka ya faru da mushrikai, daidai ne ya faru ɗin. In muka fassara cewa a yaƙin Badar ne ya faru da su, daidai ne hakan ya faru da su. Mun gane ko? Sai dai misliya ɗin sai zanto ba wai daidai wa daidai ake nufi ba. Sai daidai da wancan ayar da muka karanta jiya na suratu An-Nisa ko? In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Kamanceceniyan ba dole ne zanto 100% ba. So a yaƙin Badar abin da ya shafe su da ya fi abin da ku ya shafe ku a yaƙin Uhud. Saboda su an kashe 70, an kama 70. Ku ko ba kama kowa ba. An kashe muku mutane 70, ba a kama kowa ba. To kaga misliyar a nan na yaƙin Badar, abin da ya shafe su ya fi abin da ya shafe ku. Haka nan in mun ce a yaƙin Badar ne, a yaƙin Uhud ne, to hasarar da aka yi muku ta fi hasarar da aka yi musu. Mun gane? Shine in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Wannan shi ma ta'ziya ne ko kuma rarrashi Allah madaukakin sarki yake yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa falala ai ko? A ce kun yi wani abu wanda ba daidai ba, Allah madaukakin sarki ya gudanar da sunnarsa a kanku, sannan daga baya ya zo yana muku bayani, a cikin bayanin yana muku rarrashi, yana jawo hankalinku ga abin da in kuka yi irin wannan ba zai sake faruwa da ku ba. Amma shi ma ɗin da ya faru da ku, daman Allah ya tsara zai faru. Sannan ba ku ne farau a ciki ba, ya faru da waɗansu ko? Ina malamai suna cewa innal masa'iba yajma'na al-musabina ko? Idan har wani abu ya faru da kai mummuna, sai ka tuna ai wani ya faru da shi sama da irin naka, ko irin naka, wannan zai ɗan rage maka raɗaɗi ko? To wannan shine tasliya ɗin da Allah madaukakin sarki ke wa sahabbai. Sheikh Ibn Uthaymeen yake cewa Allah a nan yana koya mana yadda ya dace a yi wa mutumin da ke cikin musiba jaje. Shine ka tanatar masa cewa wannan abun ba shi ya fara samu ba, abu ne da daman yana faruwa. In kuma ya irinsa ya taɓa faruwa da shi, sai ka tuna masa ai wannan ya faru da kuma ya wuce, kamar yadda wancan ya wuce, wannan ma zai zo zai wuce. Wannan sai sa masa tawakkali ya kuma sarayar masa da bakin ciki da yake ji. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithluhu. Sai Allah ya ce wa tilkal ayyamu, haka ranakun suke, waɗannan ranaku ɗin. Anan Allah sai ishara zuwa ga alba'id, waɗannan ranakun. Me yasa aka ishara ilal ba'id? Malamai suna cewa zamanin yaƙin Uhud ai bai daɗe ba waɗannan ayoyin suka sauka. Bayan yaƙin Uhud ne waɗannan ayoyin suka sauka. To kaga ranar Uhud bai yi nisa ba. Ranar Badar kuma shi ma tsakanin shi da wannan ayan shekara ɗaya ne ko? An yaƙin Badar a shekara na biyu bayan hijira ko a watan Ramadan Badar. Yaƙin Uhud a shekara na uku bayan hijira a Shawwal. Mun gane? To kaga Badar ne za a iya ce masa tilka ko? To da Badar da ire-irensa, waɗancan ranar nasaran, to ba shi kaɗai ba, har ma da wannan. Kamar still dai ana ƙoƙarin wato rarrashin su ne cewa ai ya riga ya wuce, kamar ma ya yi nisa. Irin wannan ranaku na wancan nasaran da na wannan rashin nasaran, nudawiluha bainan nas, jujjuya su muke tsakanin mutane.
Idan nasara ta zo ma wannan yau, gobe za ta je ma wancan. Idan faduwa ta zo ma wannan yau, gobe za ta je ma wancan. Shine malamai suke cewa dawamul hali minal muhal. Dawwamar yanayi guda ɗaya wato mustahil ne, abu ne wadda ba zai yiwu ba. Kamar da muka faɗa ɗazu, ba zai yiwu a yi rayuwa babu jarabawa ba, ko? To dole wannan ita ce sunna ta biyu da Allah yake faɗa a nan, ita ce annal ayyama duwal, sunnatu at-tadawul bainan nas. Haka rayuwar take, yau ai zafi, gobe ai sanyi, ko ai rashin lafiya, gobe ai mai ai lafiya, yau ai bakin ciki, gobe ai farin ciki, yau ai nasara akan ku, gobe ku yi nasara. Wannan sunnar Allah ce cikin zamantakewar ɗan adam. So bai wato ainihin canzawa. Iyaka abin da ake bukata, abin da ya shafi ɗaukaka da ƙasƙanci da izza da nasara da abin nan, suna da sabubbansu. In ku yi riko da sabubban, za ku ci gaba da samu. In ba ku yi riko da sababin ba, za ku wato ainihin samu ɗaya ɗin. Shine watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Sai Allah ya ci gaba da bayan ya faɗi wannan sunna ɗin, to kuma zai faɗa musu dalilan da ya sa ya ƙaddara ai galaba a kansu. Dalili na farko, Ibn Usaimin nake cewa shi ma an shafe shi. Shi yasa Allah ya yi amfani da lafazin nunul azama, ya ce nudawiluha. Wannan sunnar mu ne wanda ke nuna isan mu, babu mai canza mana shi. To nuna isan Allah maɗaukakin sarki, kar ka ɗauka dan kai mumini ne Allah ba zai jarabce ka ba. Na biyu ɗin shine Allah ya bayyana mummunai na gaskiya da kuma 'yan jebun mummunai masu 'yan mana musulmi a baka, munafikai kenan. Ai mun faɗa muku tafsirin da muka yi na idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala, kuma kun san labarin yaƙin Uhud. Sai da aka zo filin yaƙin Uhud, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya kaɗa kan mabiyansa munafikai su 300, kaso 1 bisa ukun rundunan kenan fa suka koma. Ha sosai in an shiga tsanani ake gane muminin gaske da muminin ƙarya. To Allah ya kaddara wannan abin ya faru da ku domin a bayyana wane ne mutumin muminin gaske, wane ne kuma ɗan jebu. Na uku, Me muka ce na farko? Girmansa, ko? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wal ya'lam Allahu alladhina amanu. Na uku, wa yattakhidha minkum shuhada, domin ya ɗaukaka waɗansu daga cikin ku, ya ba su matsayi na shahada, matsayi na shahada. Na hudu, waliyumahhis Allahu alladhina amanu, dan Allah ya tace mummunai. Zana iwa kun yi wani laifi ne, sai Allah ya sai kaddara ai galaba akan ku don ku dawo ku gyara, kuma ya ba ku lada bisa wannan. Ba mun ce in musiba ta shafi mummuni sai a bashi lada ba? To kai wani abu, sai Allah ya jarabce ka da wata musiba don ya baka lada, ya kankare ka kuma ya gyara ka. Na biyar, ya riga ya faɗa mana wannan a baya, mun yi tafsirin wannan kafin Ramadan, ko? Shine wa yamhaqal kafirin, domin Allah ya wato ainihin karya lagon kafirai. Ta yaya waɗannan abubuwan guda biyar ɗin suke tabbata? Su ne abin da za mu yi bayani a kansu dalla-dalla in Allah ya maɗaukin sarki ya kai mu gobe da rai da lafiya. Abin da muka faɗa ya zanto daidai, falalar shi daga Allah, muna roƙon sa ya daɗa mana. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.